Zancen da yake tashi a halin yanzu shine mijin Khadija Mai Bakin Kes ɗan Daudu ne. Kamar yadda al'amura suka nuna, an nemo wani hoto nashi wanda gashi nan mun kafe muku shi a halin yanzu. Ya yi make-up irin na mata, har da yin kitso irin na mata, sannan ya sa abin hannu irin na mata, kai ya yi ɗauri da rigar ciki duk irin na mata, wanda hakan in dai ba ɗan Daudu ba ne ba zai taɓa yin haka ba. Kuma kamar yadda al'amura suka nuna, ta yadda jama'a suka yadda da abubuwan nan da suke faruwa shine ita Khadija Mai Bakin Kes ta ɓoye mijin nan nata daga kowa, kowa ya ƙi ganin fuskarta, kamar yadda za ku gani a wannan hoton da muka sa muku. Ga wannan ma duka ga su dai suna tare a wajen da ya kamata a ce kowa ya ga fuskarsa saboda shi ne angonta, amma fuskarsa a rufe. Shin menene dalili? Amma dai mu kalli bidiyon nan tare da ku.
Ko masu cewa da Allah me yasa bana nuna fuskan mijina? Ya za a nuna muku wannan yaron jinin sarauta. Yaro dan shila jinin sarauta. Eh? Angon yar DJ, yar DJ ikon Allah, cin ya sa maganin haɗamamme. Ai ni da nuna mijina ku ga fuskarsa gaskiya dai ku tura miliyan 1. Duk mai son ta ga fuskar ango na ta tura miliyan 1 akan ina sannan buɗa mata fuska ta. Dan Allah ya ga wannan dan yaron dan shila. Baby, dan shila wa shila. Kai, soyayya duniya ce ya Allah. Yan kidnapping ma suna bidiyo su sake su sarara, balle ni ku ce wai in daina bidiyo. Wallahi sai na barayi ma yi suke su sake, balle ni da ba barauniya ba. Wallahi sai na yi bidiyo ni da mijina. Kuma mijina abin alfahari na, eh, aure ne na sunnar ma'aiki, ba wai aure ne na ba na sunna ba. Kuma mijina yana so na ba surutu ba, ko cinye shi nake ba inda zai je muna tare. Wannan aure ji nake kamar mun shekara 10. Haka ne mijina ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Eh?
To ina zan gudu in je? Ai muna tare.
Dan Allah dan Annabi ga ya musu duk duniya da macen da kake so sama da ni.
Ba macen da nake so sama da ke.
Eh, ni ma babu wanda na so sama da kai, shi yasa yau ga na ɗakin ka. Eh, ba tilas, soyayya kawai ga angon yaddi ta. Eh, bari dan maka yan rawan nan ta zamani. Ya kaga wannan kasassaran?
Kai.
Ya kaga kwarkwasa? Kai, angon yaddi ta ikon Allah. Kai, Allah ka sa mu dace. Uzairu mai bakin uwa da Khadija mai bakin kiss. Haka kuma na waye gari yau na ga ana gaya mana a TikTok ni da mijina. Na yi auren ban tsira ba, ina budurwar ban tsira ba. Shi yasa mutanen arewa wallahi muna da matsala. Wallahi mutanen kudu idan ba sun fi 'yan arewa da dama ba, Allah ya tsine min albarka. Yanzu na yi auren ba ku banni ba, ban ba, ba ku banni ba. To ya kuke so na yi? To abin da yasa bana damuwa da me kuke mun, mijina da yake so na yake kaunata, duk abin da na yi, duk abin da nake yi kuna ganin hauka ne, shi abunsa soyayya ce. Kuma kullum duk abin da zan gani nake faranta mai, in yi ƙoƙari in girgiza, in rausaya, in juya mai ko ina domin ya ƙara so na. Shi yasa kuka ga abin da nake ne ba kwa iya yi. Shi yasa ga mazajen ku nan ku da su sai dai duka. Ba abinci, ga wulakanci, ga tozarci, iyayenki ba su da kima da daraja a idan mazajen ku. Ni ko gashi da kima ta da mutunci na da daraja ta a gun mijina. Soyayya kamar zai cinye ni, duk ahukan da kuke cewa na yi shi a gunsa so ne. Haka ne baby?
Haka ne.
Gani yake duk duniya ba ta mace kamar ni mai sa'a.
Gaskiya ne saboda
Haka kawai wai Uzairu mai bakin uwa.
Dan adam kenan, su akwai su da yanke hukunci.
Uzairu mai bakin uwa da Khadija mai bakin kiss, Allah ka sa mu dace. Haka na tashi na ga yau kuma ana gayan a TikTok. Mijina dai ka ga rayuwa, amma duk hakan abin alkhairi ne, alamun ɗaukaka ne, nasara ce kuma ga ta nan ta tunkaro mu, saboda a duniya ba abin da muka nema muka rasa. Haka ne?
Haka take wannan.
An ce ma kuturu, an ce ma makaho, an ce ma mai bakin iyaye.
Saura yanzu gurgu za su ce muni.
Kai ni mijina ku akwai abin da ba a gaya ma ba?
Ba abin da ba su kira ni ba.
Amma da hakan ya dame ka?
Kafin su kira ni da haka can baya duk an kira ni da haka, shi yasa ko kaɗan bana damuwa, dariya suke sa ni.
Wallahi ni ma dariya suke sani. Farkon can baya da muka fara soyayya na fara dan ɗora hotunan ka a TikTok. Ba abin da ba su ce ba, yanzu kuma mun auren ma ba su ban mu ba.
A haka za su ƙare.
To da Allah ina masu buƙatar magani.
Abin lura kawai ba ta so ta nuna fuskarsa ne saboda akwai abin da take tsoro na kasancewa za a iya gane shi ko kuma dai wani abin daban. Sai dai wannan abin ya matuƙar jan hankalin mutane musamman a social media kan ya al'amarin yake, me gaskiya abin.
Amma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Arewa Plus, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.